Barka da zuwa taskar ɗan Salma.
Asabe Reza, littafi na uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahalicin kowa da kuma tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayen halitta farkon kaga, ƙarshen ake Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Asabe Reza, littafi na uku, zamu shige kai tsaye masu saurare na. Idan ba ku manta ba, a cikin littafi na biyu mun dakata ne a daidai inda "Dube ni nan," ta faɗa a kausashe tana jijjiga kafaɗar Linda. Shekaru na nawa yanzu? Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata, ta kuma ɗaura. Shekaru na nawa yanzu? 31. Kalmomin suka fito a kakkarye zuwa cikin kunnuwanta. Don makahon ubanki, gaskiya zaki faɗa min. 42 ma, ta faɗa da bayyanannen tsoro cikin muryarta. A haka yarinyar da bata san darajata ba za ta zo tafi ni da bitil? Yarinyar da take ɗaukar duk wani farin ciki da nasarar rayuwa saman kanta, yarinyar da ta karɓi abin da saboda shi na kasa kallon kowa da sunan soyayya, a yau ita kike cewa tana soyayya har za ta iya barin gidan nan saboda hakan? Ta tafi ta yi aure cikin aminci, abin da ko a hankali na ban kawo wa kaina ba. A nan nake so ta dawwama, a nan nake so ta mutu tare da mu, wulakantacciyar mutuwa, yanda ban bar zina ba, mahaifiyata bata bari ba har ta mutu, haka ba zan taɓa barin Kuraisha ko wani jininta ya barta ba. Shiru ta yi tana danna kirjinta da ke wata irin suya, tana jin yadda ɓacin ran ke jijjiga rayuwarta. Bata taɓa tsanar wata halitta a duka duniya irin Ashana ba. Ita ta karɓi mukamin da nata ne, hakkinta ne a matsayinta na ‘ya ɗaya tilo ga kankana. Ita ya dace ta karɓi dukkan ragamar gidan, amma Ashana ta mata karan tsaye, ta raba ta da duka burinta. Yarinya karama da aka kawo a kan idanta abu ne mai girman da ba za ta taɓa bari ba. Da girman wanda ya halicce ta daga gudan jini zuwa tsoka zuwa abin da take yanzu, ta yi rantsuwa Ashana ba za ta taɓa jin daɗi ba har cikin kabarinta. Da girman wanda ya halicce ta domin bautarsa, ta sake rantsuwa sai ta mata abin da za ta ji zafi da raɗaɗin da take ji a duk ɗora ido da za ta yi a kanta. Sai ta fahimtar da ita yadda ba ta ƙaunar kwanciyar hankalinta ko da nan motsawar tsinken agogo kan babbar ɗigonsa ne. Sai ta daidaita rayuwarta, ta ɓatar da tarihinta tamkar ɓacewar allura a tsakiyar teku. Yanzu aka fara, ta faɗa tana watsar da kayan da ke jere saman madubinta. Tana ganin yadda suke watsewa a ɗan dariyar ƙasar. Allah sarki, ita ko Ashana awowin da ta shafe tsaye wurin take jinjinawa ƙasar ranta. Har yanzu idanunta na kafe ga ƙofar, kunnuwanta buɗe tana son jin sautin fitowarsa. Gajiyar da ke tare da ita take jin na ɓacewa da wani irin tsoro da ke mamaye dukkan ruhinta. Tun gabanin mangariba take tsaye gun har zuwa yanzu da agogonta ya buga ƙarfe 11 na dare, bata ga alamun akwai mahaluki cikin shagon ba. To ina ya shiga? Ta faɗa tana jin tsoron amsar tambayarta, tana hango girman abin da zai faru gare ta idan ya zamana hasashenta gaske ne. Har an shekara 5 ɗin? Kalmomin suka ruga cikin kunnuwanta suna zarcewa can cikin zuciyarta da take taushe da wani irin sanyi. Muryarsa kaɗai ta dakatar da duk wata laka ta jikinta. Jikinta ya yi sanyi. A haka take juyowa gare shi cikin duhun daren. Take ganin kyallin da idanuwansa ke yi da wani irin kyawu. Me yasa baki tafi ba ganin bana nan? Ya faɗa yana nesanta tsakaninsu. Shiru ta yi jin nauyin da bakinta ya yi. A kan idona kika zo, saboda ke na yi zamana cikin masallaci tun bayan la'asar. Ban taɓa zaton zaki zauna zaman jiran wanda baki da muhimmanci a dukkanin rayuwarsa irin haka ba. Me yasa ba za ki gane kora da hali na miki ba? Bana ƙaunar duk wani abu da zai sa ni tsayuwa da ke har mutunci na ya zube a idon duniya, Kuraisha. Ya san sunana, ta faɗa a kasan ranta. Murmushi na bayyane saman laɓanta. Da sauri da sauri ta shiga share hawayen da zafafan kalaman da ya faɗa mata.
Ya sa suka sauka. Ina ka san sunana? Ko a gidan mutum uku ne suka san ainihin sunana. Ko a gida mutum uku ne suka san ainihin sunana. Ke kika faɗa min. Ba kuma wannan ne damuwata ba. Girgiza kai take tana kin gaskata zancensa. Bata san sanda ya tambaye ta sunanta a haɗuwarsu ta farko da suka yi ba. Ko ma dai baki yarda ba, ina rokanki don Allah ki bar ni da rayuwata. Wannan rayuwar da nake yi wallahi tafi tsayuwarki a nan muhimmanci a gare ni. Ki haƙuri, na barki lafiya, ya faɗa yana juyawa. A takunsa na uku ta zube gabansa kan gwiwowinta, kan ƙasar da ke cike da duk wasu kalar duwatsu. Subhanallahi, ya ambata yana komawa baya. A cikin ransa yake jin ciwon abin da take yi. Mace ce ita, duk lalacewarta tana da darajar da ba zai iya sa kafa ya shure ba. Menene haka kike yi? Ki tashi dan Allah, akwai ciwo fa. Ba zan tashi ba har sai ka faɗa min yanda zan daina son ka. Ban san dalilinka na guje min ba bayan na yi alkawarin barin komai domin ka. Zazzafan numfashi ya fesar yana dubanta. Zuwa yanzu ta fara zame masa ciwon kai. Bai ma san a muhallin da zai ajiye taurin kanta ba. Ban san yanda hankalinki ke baki ni zan iya auren karuwa ba. Ina da zafin kishin da matata ma ban san ya zama, ban san ya zami da fitar da karuwa ba, bare ke da kowane jaki da kare sun gama saninki. Ta yaya kike so in nutsu da aurenki? Ban san adadin mazan da suka yi tarayya da ke ba. Bari ki ji, a wannan zamanin mazinaci sai mazinaciya, shiryayye sai shiryayya, kowace kwarya akwai abokin birminta. Ba ma wannan ba, yanzu ke a tsarin halittata ba ma wannan ba, yanzu ke a tsarin halittata ma kin ga ina da abin da zan iya riƙe gabjejiyar mace irin ki? Ko kuwa so kike na aure ki na ci gaba da cin dukiyarki da aka tara ta hanyar saɓon Allah? Kina so ne in karasa guntuwar rayuwar da ta rage min da haram? Akwai kariyar da zaki iya bani ranar da akwai kariyar da zaki iya bani ranar da dukkan rai yake hannun mai shi? Akwai kariyar da zaki iya bani ranar da ‘ya'yana za su titsiye ni in faɗa musu asalin uwarsu? Ko kuwa kina da abin kare su lokacin da mutanen duniya za su na zindansu suna aibata su kan zinar da kike yi? Baki san duk abin da kika aikata yana komawa kan ‘ya'yanka ba? A hakan kike so in aure ki, Quraisha? Wannan shine san? Girgiza kai take yi tana jin ɗacin wanzuwarta mazinaciya a kasan zuciyarta. Ba za ta taɓa iya tuna wani alkhairi da ta taɓa yi a dukkanin rayuwarta ba. Cikin idanuwanta take hango lokacin da ta caka masa abin da take zaton ba zai bar shi da rai ba. A hakan ta tsallake ɗanta cikin tsummansa a sa'ad da ya fi bukatarta a duniya fiye da kowa da komai. Ta taho cikin duniya domin kawai ta yi rayuwa irin wacce take so. Girman zunubanta take hange, tsoro take ji, tsoro irin wanda bata taɓa sanin akwai irin shi a dukkanin rayuwarta ba. A wannan halin ya ɗora zancensa. Yanzu a bar shi a gamu mun yi aure. Ta yaya za ki goge tarihin karuwancinki a zamantakewar mu? Ki amsa min Quraisha, ya faɗa a kausashe, yana duban tsakiyar idanunta da ruwan hawaye ya gama dulmiyarsu a wani nisantaccen yanayi. Zan bar komai, zan rabu da duk wani abu da na samu ta hanyar haram, ko da tufafin jikina ne. Zan canja sunana na kaura daga wannan duniyar zuwa inda ba a taɓa jin wanzuwata ba. Ko da cikin jini ne zan zauna domin ka. Really, ya furta da wani murmushi a gefen kuncinsa. To ki ɓace daga gabana duk sa'ad da kika yi tunanin barin dukkanin munanan ayyukanki domin Allah, ki dawo mu yi aure. Da haka ya juya a kan takunsa yana ɓacewa idanunta, yana barin zuciyarta cikin tashin hankali da bata san inda za ta ajiye shi ba. Allah sarki, wannan kenan. Reza. Za mu je can kuma wajen Reza. A hankali take kwankwasa ƙofar har zuwa lokacin da ta ji takun tafiya an nufo ƙofar. Gyara fuskarta take ta kara yi, tana kara rungume Mazubin abincin da take ɗauke da shi. Da murmushi kakkaurar kyakkyawar matar take dubanta. "Oh Rufaida, ba ta gajiya, a daren nan ma sai ta turo Hajar Karasoto." Ta buɗe mata hanya zuwa cikin mayalwacin falon ba tare da ta kula ba ta rufo ƙofar ba. "Ga wannan, ta ce na kawo miki, dambu ne da ta yi ɗazu," ta faɗa bayan ta zauna saman luntsuma-luntsuman kujerun. Ta kuwa kyauta, ɗazun nan Alhaji ya gama tambayarsa. Ɗaukan plate ki ga in zuba nawa, kamshinsa ya gama tadan yunwa." Ta faɗa har yanzu da kayataccen murmushi saman fuskarta. Akwai alamun tsakaninta da Fara'a alaka ce dawwamammiya. Kowa kawo mata ta yi, ta buɗe ta zuba nata yadda ta san zai ishe ta. Ta ajiye shi a gabanta, ta dawo mazauninta, hannunta sakale da juna, tala lankwasa su akai-akai. "Ya karatun naku? Fatar dai ana mai da hankali. Matar nan ta fiye surutu," ta faɗa a ƙasar ranta, tana ɗora idanuwanta kan fuskarta. So take ta haɗiye abincin da ta kai bakinta, kowa ma ya huta. Ajiyar zuciya ta sauke ganin ta fara lumshe ido. Cikin kasa da mintuna 2 ta zube saman plate ɗin dambun da wani irin nauyayyar bacci. "You did it, Rimo," ta tsinkayi muryar Reza. "Naki kasan daban yake da na kowa," ta faɗa tana bubbuga kafaɗarta. Kayataccen murmushi ta sauke tana duban matar. Shekara 2n da ta kwashe tana bibiyar gidan da daddaɗan dambunta sun kare mata da sautin da bata taɓa zato ba. A hankali ta miƙar da matar saman kujerar yadda baccin zai mata daɗi. Ta sunkuya daidai saitin hancinta ta ajiye mata sumba. "Sleep well, Mrs. Nawazuddin," ta furta tana tahowa daidai saitin Fakariya. "Ke ce jagora ai daga nan, Rimo. Ina so ne ɓangaren Alhajin. Ina ne ɓangaren Alhajin?" Ma yana sama part ɗinsa, sai dai kamar yadda na faɗa muku, ban samu daman gane code ɗin buɗe ƙofar falon nasa ba. Yanzu ko dosar ƙofar muka yi, akwai na'urar da za ta fidda sauti. Sautin kuma yana dangana da babbar ofishin Commissioner of Police na ƙasar nan. Sai dai duk wani sirri da muke so yana cikin gurin. Yana cikin gurin. Menene abin yi? Amma kafin ku fara tunanin abin yi, akwai masu kuɗi guda biyu da ban gansu ba. Akwai mai wanki da mai ba wa flowers ruwa. Akwai kuma CCTV jikin kowane labule da step na bene. Akwai mai kula da motsin na'urar, sai dai ban san inda yake ba cikin gidan. Na fi dai tunanin yana nan, ta faɗa tana warware taswirar ginin gidan da ke hannunta. Idan zai yi shi za a fara samu, ya san duk wani sirri da ke gidan. Gashi nan a hannuna. Suka ji muryarta tana ratso falon, ɗauke da buhun algarara, tana mirgino shi da kafarta yana ba da wata irin kara. Ba muryarta kaɗai ke ba da tsoro ba, hatta zubin halittarta abin tsoro ne. Basamudiya ce, irin bakaken matan nan masu siffar doya. Gaba ɗaya kamewa suka yi suna mamakin yadda ta shigo team ɗin. "Good job, Fantasi," muryar Reza ta ratsa kunnuwansa. "Ke kika saka ta?" Fakariya ta furta da wani yanayi ɗauke saman fuskarta. Murmushi ta yi tana zama kan kujerar. Ta ɗora kafarta ɗaya kan ɗaya tana kare musu kallo. "Ni na saka ta a tun ranar da Rimo ta faɗa mana tarin na'urorin da ke gidan. Na sani kuma kun sani su kaɗai ne babbar matsalar da za su iya su ne babbar matsalar da za mu iya fuskanta. Don haka na umarci Fantasi da ta kula da duk wani motsin namiji da ke gidan. Da haka ne za a gano aikin da kowannensu ke yi. Gashi nan dai ya zo hannu. Haki kenan, yaron da kafin ya samu aiki cikin gidan nan ya taɓa fasa babban bankin ƙasar Zimbabwe.
Ho, kuma Nawazuddin ya ɗauke shi aiki, suka faɗa kusan a tare. Fuskarsu ɗauke da ɗumbin mamakin Reza, ba su taɓa tunanin ta wuce dukkanin tunaninsu ba. Kafaɗarta ta ɗaga, koma dai menene, zamansa gidan ya mana rana. Ban san yadda za a ba wa kasurgumin ɗan ta'adda amana ba. A cewarsa, mai kama ɓarawo sai ɓarawo shine hikimar zamansa cikin gidan nan. Fantasi, ta faɗa da murmushi saman nunanniyar fuskarta. Oh, haka ne fa. Kwance shi mu ga abin da zai iya. Kwance buhun ta fara yi, ya fito da wata irin mummunar siffa. Tun daga wuyansa aka sakalo ankwar zuwa tsakiyar cinyoyinsa, aka haɗe ta a bayansa. Bayan an bankaro hannayensa, aka ɓalle da kwaɗo. Aka kulle da kwaɗo. Good, Fakariya ta furta ganin ɗaurin da aka masa. Motsi kawai yake yi da bakinsa yana nuna a cire masa salatif ɗin da aka sa aka leƙe. Da ƙarfi ta sa hannu ta yage salatif ɗin. Madam, na yi duk abin da kika sani. Tun safe na cire dukkan na'uran yadda ma ba za a samu kowane rekod ba. Yanzu kuma menene na yi da za a kawo ni haka? Ya faɗa da ƙarfin zuciya da za a gane ba ƙaramin namiji ba ne da ya saba ganin gwagwarmayar rayuwa. Baka gama ba, mai gidanka nake so ka kira min yanzu. Good, I can't wallahi, ba zan taɓa betraying ɗinsa ba irin haka. Wannan ma da na yi don na san ba zai gane ba, tunda kun yi alkawarin za ku ji min ciwon da zai gane har ni kuka taɓa. Oh, fatan za ka iya tuna wannan, ta faɗa tana nuna masa hoton cikin wayarta. Shiru ya yi, gumi na sako masa tun daga lokacin hancinsa. Amin, shiru ya yi, gumi na sako masa tun daga lokon hancinsa. Ya za a yi ya manta mutumin da ya fara saka shi a prison a ƙasar Zumbewa? Sauke kansa ya yi kasa yana nadamar abin da ya yi har cikin ruhinsa. A daren jiya sun yi fosin ɗinsa da yarinyarsa, yau kuma da mutumin da yake jini a dukkanin rayuwarsa. Wani irin mata ne waɗannan? Good, na san dama ba za ka manta shi ba. Yanzu zaɓi ya rage naka. Na san ka gane komai. Tun da ka gan shi a wajenta, ka gama sanin matsayinsa a rayuwarta. Na san kuma kana da labarin irin nemanka da suke yi cikin duniyar nan har gobe. Zan iya kiransa yanzu ma ku fara gaisawa idan kana tantama, ta faɗa tana ƙoƙarin latsa lambobinsa. No, don't call him please. Zan yi koma menene, amma kar ki zama silar mai da ni rayuwar da na karar da dukkanin dabarata wurin ganin ban koma ta ba. Kwance shi, kwance shi, nan da nan ta kwance shi, ya miƙe yana wata irin miƙa. Kallon Lulu ta yi, take ta juya ta jawo 'yar jakar cike da makudan kuɗi, jefa masa ta yi, ya cafe yana kallon Reza, fuskarsa ɗauke da tarin tambayoyi. Idan ka sako da alhajin, kuɗin da ke cikin jakar nan sun ishe ka tafiya inda ba za a kara jin wanzuwarka ba. Da sauri ya hau ɗaga kai yana kara matse jakar a kirjinsa, a haka ya doshi benin. Remo, ke da Lulu ku je ku rufe duk wani part da ke gidan nan ta baya. Ku yi amfani da spare key ɗin kuma ku kuma bar su jikin ƙofar yadda ko da sun zo wani mukullin ta ciki ba zai buɗe ba. Ok ma, suka amsa a tare. Ke kuma Smoli, ɗau wannan sarkar ki kara haɗe ta jikin gate ɗin yanda duk jan da za a mata ba za ta buɗu ba. Ta faɗa tana mai da idanuwanta kan Fakariya da Fantasi ne ko Fantasi da ke tsaye. Ku zo ku kuma mu hau saman. Ban san yadda zuciyata za ta gaskata haka ba zai iya betraying ɗinmu ba. Da sauri suka gyaɗa mata kai suna sauke takunsu kan kowane takunta. Nesa da ƙofar glass ɗin suka tsaya, suna iya hango abin da ke faruwa cikin ɗakin. Ya Rabbi, ban taɓa ganin mutum mai kyawunsa a dukkanin rayuwata ba, Fakariya ta faɗa da wani irin yanayi. Harara Reza ta mata, tana ganin yadda take ƙoƙarin rasa nutsuwarta. To ‘yar bunsuru.
Ki nutsu mu yi abin da ya kawo mu. A daidai lokacin suka ga dosowar alhajin jikin ƙofar, suna ganin zai fito suka ƙara lafewa jin yana magana. To mu je dai, na ga ɗakin, na ga yau ciwon kai duk ya hana ni sukuni. Ina ga gobe dole in leka Rusi a duba. Amin, ina ga gobe dole in leka Rasha a duba ni. Kalmomin suka watse cikin bakin sa ganin tsinin bindiga saman goshinsa. Kallonta yake da matsiyacin kayan da ke jikinta, yana kuma kallon haka da rashin gaskiyarsa ya gama bayyana zahiri saman fuskarsa. Ka yafe min, ba da son raina na ci amanarka ba, ya faɗa yana mai ɓacewa cikin idanuwansa. Ya tafi, ba sai kana bin shi da kallo ba, ba zai taɓa dawowa ba. Mu je ka ba mu abin da muke so. Babu abin da za mu taɓa na lafiyarka, sai dai idan ka mana taurin kai. Ta faɗa a tausashe tana girgiza keyarsa zuwa cikin ɗakin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me kuke so gare ni? Ina farar karka damu da ita. Matarka tana can mun sa ta daddaɗan baccin da za ta kwana biyu tana yi. Zuwa yanzu gumi ya gama jika gaban rigarsa. Ba yau ya fara ganin tashin hankali a rayuwarsa ba, sai dai wannan ya fita daban da kowanne. Mata ne a gabansa tsirara, tsirara mata tunda daga su sai pant da breziya da wata doguwar safa da ta rufe cinyoyinsu, sai bakin kyallen da suka rufe fuskokinsu da shi.
Kar ka tsaya dogon tunani, ka ba mu kalmomin sirrin da ke buɗe babbar ma'ajiyarka da ke cikin kamfaninka na Samson, ka kuma ba mu takaddun hannun jarinka na Kia Motors. Shikenan, ba wani abin tashin hankali ba ne da za ka dinga jiƙewa da zufa. Waye turo ku? Wannan abu sirrina ne da babu wanda ya sani idan ka ɗauke yarona da kuma wa, ta faɗa tana buga masa ƙarshen bindigarta saman goshinsa. Ya isa re, ya isa re, ta furta tana karasowa gabansa. Hannunta ta ɗora saman haɓarsa tana ɗagota zuwa fuskarta. Ina girmama duk wani da ya haura shekarun ubana. Idan baka so na nuna maka ainihin kalata, to ka fiddo da dukkan abin da muka umarce ka. Taurin kanka dai yake da ganin kan wancar matar taka a gabanka. Reza, shege gwada miki inda komai yake, ni kuma bari na karasa bincika gidan. Ban yadda da yawansu ba, ta faɗa tana wucewa wani part da take hangen can gefe. Murmushi ta sake tana kallon cikin idanuwansa. A saitin kunnensa ta duka yadda yake hango komai da ke cikin biredinta. Mu je ka fara sauke min hakkin matarka na yau. Na sani kana takaicin kwanan da za ka yi yau ba tare da ɗuminta ba. Kar ka damu, ina da duk abin da take buƙata da zai gamsar da kai. Ka manta ma ka taɓa sanin wata mace bayan ni? Ka manta ma ka taɓa sanin wata mace bayan ni? Ya ji kalmomin sun ruga cikin kunnuwansa suna zarcewa can cikin zuciyarsa da ke yanke ƙauna da dukkanin rayuwar ta duniya. Kallonta yake yana neman tsari da sharinta. Ko da yake matashi bai taɓa sha'awar zina ba, balle yanzu da yake dattijo. Waye hawaye ya ji suna sako masa saman gemunsa da furfura ta fara ratsawa. Tun da yake ba a taɓa cin mutuncinsa irin wannan ranar ba, bai taɓa nadamar kasancewarsa mai arziki irin daren nan ba, da yarinya karama 'yar cikinsa ke neman haiki masa. Zan baki ko menene amma karki sani ai karki zan baki ko ma menene amma karki sani aikata zina don girman Allah. Dattijo ne ni mai tarin iyali, ki ji tsoron Allah. Murmushi ke bayyane saman labbanta. Wani irin yanayi take ji a dukkanin buɗe bakinsa da zai yi. Ba ta jin za ta iya barin wannan roman da take hange. Ba ma wannan ba, akwai wani zaunannen abu cikin zuciyarta da take burin aiwatar shi. Kada masa kai kawai ta yi tana ingiza keyarsa. Da baki yake nuna mata inda komai yake tana ɗaukowa, kasancewar sun ɗaure hannuwansa. Kallonsa take bayan sun kare. A hankali kuma Ta hankaɗe shi saman faffaɗan gadon nasa, saman gadon ta bi shi, hannayenta saman fuskarsa tana zagayawa. Hawayen da yake yi ta dangwalo ta lashe a bakinta, idanunta na lumshe cikin bakin kyallen. A haka ta fara zare dukkan suturar jikinsa. A haka ta fara zare dukkan suturar jikinsa tana mai haike masa.
Lalle. Zuciyarta ke ingiza ta, akwai wani abu cikin fat ɗin da take hange. A hankali ta karasa tana mai murɗe ƙofar. Ga mamakinta a buɗe take da wani irin kamshi da ke tashi. Shiga ta yi tana jinjina kyawun gurin. Cusa kai take sake yi kamshin turaren da take ji na kai zuciyarta wani nisantaccen yanayi. A haka ta karasa jikin ƙofar banɗakin da kamshin ya fi yawa. Ƙofar ta buɗe da wata irin sassanyar iskar da ta daɗe abin da ta dage abin da ta rufe fuskarta. Ta yi tozali da mutumin da ya dakatar da bugun zuciyarta na wasu daƙiƙai. Shi ma kallonta yake yana jin hello ɗin da ake ta ambata ta cikin wayar da ke kunnensa, amma ya gaza magana. Wani abu ke dukan zuciyarsa da ƙarfin da bai san ya zai kwatanta ba. Wani abu ke ta masa abin da ya kwashe shekaru yana jinyarsa, abin da ya kwashe shekaru yana mafarkin zai kara wanzuwa gare shi, abin da ya kwashi shekaru masu tarin yawa yana nema, yau gashi gabansa a inda bai taɓa zata ba, a siffar da ba zai taɓa zama gare shi ba ko da cikin mafarkinsa. Reza, please, taho mu tafi. Ban taɓa ganin 'yar akuya irin Reba. Sai da ta haike wa dattijon nan, yana can bakin ciki ya sumar da shi. Ko kuma daɗi ya sumar da shi ba. Amma fa ba ku ja bakina ba. A haka Fantasi ta zo tana jan hannuwanta tana kallonsa sa'ad da yake ɓacewa cikin idanuwanta. Nutsuwarta da dukkanin tunaninta sun yi nisan da ba ta jin abin da Fantasi ke faɗi. Allah sarki, wannan kenan. Mu koma ta gefen Ashana. Kanta ke nauyi, idanuwanta na wani irin zugi tamkar wacce ta yi kwalli da tsidugu. A haka take ta juyi saman gadon da take jin tamkar kaya ne. A cikin yinin da bata taɓa sanin akwai yini mai nisanta ba. Tana jin komai na fice mata a rai, tana jin yadda tsantsar haram ke gaure gaba ɗaya a rayuwarta, hatta tufafin jikinta. A dukkan bugu na zuciyarta yana fita ne da tarin ruɗaɗɗen kalmominsa, ta rasa gane manufarsu da yawansu. Sai dai tana jin akwai waɗanda suka ci karo da addininta, akwai waɗanda take ji har kasan zuciyarta ba daidai ba ne ba. Ya furta su ne don kawai ta gane rashin muhimmancinta a rayuwarsa da dukkan abin da ta mallaka, duk da ita ɗin ba ta kasance mai addinin ba. Kauna ce mai girma tsakaninta da kuɗi. Idan akwai abin da ta fi tsoro a gaba da rayuwarta, to talauci ne. Me yasa Harun zai bi da ita? Me yasa Harun zai bi da ita ta inda ya san zai musguna wa rayuwarta? Ta sani har cikin hankalinta dukiyarta haram ce, sai dai ta yaya za ta rabu da dukkanin abin da ta mallaka saboda ta tuba? Saboda ta tuba, ta bar neman haram da abin da Allah ya haramta, da me za ta rayu, me za ta ci? Tana buƙatar amsar nan. Dole ta shirya ganin babban malamin yankinsu. Tana ma son sanin yadda ake tsarkake shi kanshi tuban. Akwai kuduri mai girma cikin ruhinta da ke ɗauke da tarin tsoron mahaliccinta. Tabbas za ta karɓi dukkan abin da tambayarta ta amsa. Za kuma ta yi tuba, sahihin tuba, tuban da ba za ta kara komawa aikinta ba, tuban da za ta dawwama tana neman tsarin hakan har ga iyalanta. A hakan ta shigo inda take cikin sassarfa, kayan hannunta ta zubewa, tana tuntuɓe da tarin tarkacen da ke zube a kasan. Amma bata dakata ba har sai da ta dangana da gadon da take. Ta tsaya tana fidda numfashi. Ma, ban yadda da anti Ma ban yadda da Anti Bitil ba. Yanzu na ganta a Higa Restaurant ita da Alhaji Sale Tumbi, akan idona yake tura mata kuɗaɗen da bata cancanci mallakarsu ba. Sufi ta kira ta a kausashe tana juya idanuwanta saman fuskarta. Allah sarki, wannan kenan. Zan dakata a nan, sai kuma haɗu kawai a cikin part 4 don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma, huta lafiya.